Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za a ji cewa 'yan majalisar dokokin jihar Lagos sun zaɓi mace ta farko a matsayin majalisar bayan tsige Obasa da suka yi. Jami'an 'yan sanda sun yi washen kwata jam'iyyar PDP ƙawanya bayan da biyu suka bayyana kansu a matsayin sakatarorinta. Gwamnatin Kano ta raba kayan makaranta sama da 700,000 ga ɗaliban makarantun firamare na jihar Kano. A ƙetare kuwa za a ji cewa wata girgizar ƙasa ta afkawa a ƙasar Japan. Masauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 13 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 13 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Yan majalisar dokokin jihar Legas 32 sun tsige shugaban majalisar dokokin jihar Legas Mudashiru Obasa sakamakon zarginsa da cin hanci da yin wadaƙa da baitul malin gwamnati ake yi masa. Rahotanni sun ce an tsige shugaban majalisar ne saboda aikata rashin da'a da kuma yawan wasarere da aikin ofis. Ana tuhumar Obasa da kashe naira biliyan 17 wajen gina ƙofar shiga harabar majalisar, wanda masu sharhi ke ganin ya wuce makaɗi da rawa, baya ga zargin karkatar da kuɗaɗen ayyukan mazaɓa da sauran wasu ayyuka. Obasa, wanda ke wakiltar mazaɓar Agege tun daga shekarar 2007, an sake zaɓar shi sau huɗu kan kujerar da yake wakilta a shekarar 2011, sai shekarar 2015 da shekarar 2019 da kuma shekarar 2023. Bugu da ƙari, 'yan majalisar sun zaɓi Mojisola Meranda mai wakiltar mazaɓar Apapa ta ɗaya a matsayin sabuwar kakakin majalisar. To a gefe guda kuma, majalisar dokokin jihar Legas ta rantsar da mace ta farko Mojisola Meranda a matsayin sabuwar shugabar majalisar. Miranda ta yi rantsuwar kama aiki ne bayan tsige tsohon kakakin majalisar Mudashiru Obasa yau a zaman da aka yi bayan sauke shi daga kan matsayin. Ita ce ke wakiltar mazaɓar Apapa ta ɗaya a zauren majalisar dokokin jihar. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce kujerar basarakin Alafin na Oyo ba ta siyarwa ba ce, yana mai cewa ya gana da sabon Alafin na Oyo Oba Akeem Abimbola Owoade a karan farko a rayuwar shi a jiya, bayan da aka sanar da naɗa shi, wato bayan da aka sanar da naɗa shi a matsayin sabon Alafin na Oyo. Makinde ya bayyana haka ne a yau yayin da ya gabatar da kayayyakin kama aiki a hukumance ga sabon sarkin. An gudanar da bikin ne a yau Litinin a ofishin gwamnan da ke Badin na jihar Oyo. Gwamnan ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ƙin tsoma baki wajen yin naɗin sabon Alafin na Oyo sakamakon yadda gwamnatinsa ta yarda da yin komai a buɗe kuma a cikin adalci. An jibge jami'an 'yan sanda a shalkwatar jam'iyyar PDP ta ƙasa a yau Litinin. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake sa ran sakatarorin jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu da Ude Okoye, waɗanda kotunan ɗaukar ƙara guda biyu suka ayyana a matsayin halastattun sakatarorin jam'iyyar, za su kama aiki. Manema labarai da ke wajen sun bayyana cewa da yiwuwar a samu 'yar hatsaniya sakamakon tsammanin da ake na zuwan sakatarorin sakatariyar. Anyanwu da Okoye sun yi kirarin cewa ofishin sakataren jam'iyyar PDP nasu ne a daidai lokacin da magoya bayan Samuel Anyanwu suka gudanar da zanga-zanga a ƙofar shiga shalkwatar jam'iyyar a yau, inda suke tare da waƙoƙi da ke cewa Anyanwu ne sakataren jam'iyyar na ƙasa. To a nan kuma Samuel Anyanwu ya fara gudanar da harkokin aikinsa a sakatariyar jam'iyyar PDP. Rahotanni sun bayyana cewa Anyanwu ya isa sakatariyar jam'iyyar PDP da ƙarfe 10:56 na safiya tare da shiga ofishinsa, inda ma'aikatansa suka yi mashi tarba da maraba. Da yake ganawa da manema labarai a ofishinsa, Anyanwu ya yi watsi da duk wani ikirari da sakataren yada labarai na jam'iyyar Debo Ologunagba ya yi, wanda ya danganci hukuncin da kotun ta yi akan matsayin. Ologunagba a baya ya bayyana cewa jam'iyyar ta amince da hukuncin da wata kotun ɗaukar ƙara ta yi, inda ta ayyana Sunday Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. An Wani abu na ba zato ba tsammani a yau, a yayin da kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Edo ta ɗage zaman kotun bayan buƙatar da wanda ake ƙara na ɗaya da na biyu da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da gwamna Monday Okpebholo suka shigar a gaban kotu. Waɗanda ake ƙara sun buƙaci a ɗage shari'ar zuwa ranar Laraba 15 ga watan Janairun shekarar 2025 saboda ci gaba da zaman kotun koli da aka shirya yi a gobe 14 ga watan da muke ciki a Abuja. Mataimakin sakataren kotun shine ya karanta buƙatar a yayin fara zaman kotun, inda ya bayyana cewar waɗanda ake ƙarar ba za su iya halartar zaman na yau ba sakamakon uzurorin da ke gaban su. Tawagar lauyoyin masu shigar da ƙara sun nuna damuwarsu kan gajeriyar sanarwar da aka ba su, inda suka ce an sanar da su ɗage zaman kotun ne a ranar 12 ga watan Janairu na shekarar 2025. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta sake jaddada goyon bayanta ga Sanata Ali Ndume mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu kan matsayi da ya ɗauka na ƙin amincewa da ƙudurin dokar sauya fasalin haraji. A yayin wata ziyarar ban girma da suka kai wa Sanata Ndume a kwanan nan, jami'an ƙungiyar ta CNG na ƙasa, Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi, ya bayyana ƙudurin ƙungiyar na mara ƙoƙarin ɗan majalisar dattawan da ya wato baya kenan domin ƙalubalantar ƙudurorin dokar harajin masu cike da sarƙaƙiya. Ciranci ya bayyana cewa ziyarar na da nufin yin musayar ra'ayoyi kan dabarun da ya kamata a yi amfani da su domin yin adawa da sauye-sauyen. Ya jaddada cewa CNG na yin ganawa da 'yan ƙasa a faɗin arewacin Najeriya ta hanyar shirya tarurruka na gari domin wayar da kan jama'a game da ƙudurin. Mai shari'a Kamardin Olawoyi na babbar kotun tarayya da ke zamanta a Badin ya ba da belin mutane uku da aka kama waɗanda ke da hannu wajen shirya taron raba shinkafa wanda ya haddasa tarmatsatsin da aka samu a jihar Oyo a watan Disambar da ya gabata, kuma ya sanadiyar halaka yara akalla 35. Mutane ukun da aka tsare sun haɗu da tsohuwar sarauniya Naomi Silekunola da ɗan jarida a Badun Oriyomi Hamzat da kuma shugaban makarantar Abdullahi Fasasi. Ana tuhumar su da aikata laifuka huɗu da suka haɗa da haɗa baki da nuna sakaci da ya yi sanadiyar yin illa ga jama'a da kuma gazawa wajen samar da isasshen tsaro da dai sauransu. Duk da dai mai shigar da ƙara ya nuna rashin amincewa da ba da belin su, ya bayyana illar da turmutsatsin yayi da kuma buƙatar ke da akwai na baiwa waɗanda abin ya shafa hakkin su, sai dai duk da hakan kotun ta ba da belin su a yau Litinin. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da fashewar wani abu a yankin Omumeke na garin Birere da ke cikin karamar hukumar Mbaitoli ta jihar Imo a jiya Lahadi. Yake magana a gidan talabijin na Channels ta wayar tarho, mai magana da yawon rundunar Henry Okoye ya bayyana cewa ko da yake ba a samu asarar rai ba, amma an fara gudanar da bincike domin gano musabbabin fashewar. A cewar sa, fashewar ta shafi wani sabon gini da aka kammala wanda har yanzu ba kai ga tarewa, wato tarewa kenan a cikin sa ba. Okoye ya bayyana cewa mataimakin kwamishinan 'yan sanda tare da rundunar jami'an rundunar masu kwance bama-bamai sun ziyarci wurin da lamarin ya faru domin tabbatar da cewar babu sauran wasu abubuwan fashewa a wajen. To, an halaka mutane bakwai a ƙauyen Tatara da ke ƙaramar hukumar Karuwa, jihar Nasarawa, bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Rahman Nansel, ya faɗa manema labarai cewa an kai harin ne a daren ranar Asabar. Ya ce rundunar 'yan sandan ta sami kiran gaggawa wanda a nan take kwamishinan 'yan sandan jihar Shatima Muhammad ya jagoranci tawagar wasu zaratan 'yan sanda inda aka gano gawarwaki bakwai, sannan mahara suka gudu tare da barin babura har guda tara. Ya kara da cewa kwamishinan 'yan sandan ya kira taron masu ruwa da tsaki inda ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa tare da bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike akan al'amarin. To, wani labarin kuma, ana na alhini kan sha'anin tsaro. Gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da kashe wasu manoma 40 a karamar hukumar Kukawa da ke jihar. A baya ma dai lamarin manema labarai sun bayar da rahoton harin na ranar Lahadi da wasu da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne suka kai, wanda ya yi sanadiyar bacewar mutane da dama. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar, kwamishinan yaɗa labarai da tsaron cikin gida na jihar, Farfesa Usman Tar, ya bayyana harin a matsayin na ta'addanci. Ya ce gwamnan jihar, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya yi Allah wadai da harin tare da yin kira ga rundunar sojin ƙasar nan da su bibiyi lamarin tare da murkushe 'yan ta'addan.
Rundunar sojan saman Najeriya ta yi watsi da zargin cewa hare-haren da ta kai ta sama a maɓoyar 'yan ta'adda a jihar Zamfara ya yi sanadin mutuwar fararen hula, ciki har da mutuwar 'yan banga guda 16. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sintiri na jihar Zamfara mai lakabin ZCPG na daga cikin waɗanda aka kashe yayin sumaman da aka kai Tungar Kara da ke ƙaramar hukumar Maradun. Sai dai AVM Akinboyewa ya tabbatar da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da ikirarin, yana mai jaddada rashin samun sahihin shaidar asarar ran fararen hula. A hannu guda kuma, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yaba da yadda rundunar sojan saman ke kara kaimi wajen yaƙi da 'yan fashi da makami, yayin da ya jajanta wa iyalan 'yan banga da harin ta sama ya shafa. Gwamna Uba Sani ya shawarci jihohin da ke fuskantar kalubalen tsaro da su yi amfani da salon da jihar, wato salon da jihar Kaduna ta bullo da shi domin shawo kan matsalar, kasancewar rashin yin amfani da makami ya fara haifar da ɗa mai ido a jihar. Ya kara da cewa a yanzu haka an samu ɗorewar zaman lafiya a Birnin Gwari da ya shafe shekaru da dama yana fama da matsalar tsaro, da ma ƙara ingantuwar tattalin arziki a yankin. Gwamnan ya bayar da wannan shawarar ne a matsayin babban bako na musamman wajen taron ƙungiyar 'yan asalin jihar Zamfara mazauna Kaduna, wanda ya gudana ɗakin taro na Arewa House da ke Kaduna a jiya. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mai bashi shawara na musamman kan harkokin hulɗa da jama'a Malam Muhammad Jalal, ya ce tun da ya hau karagar mulkin jihar yake ta ƙoƙarin ganin an samu zaman lafiya a Kaduna. Mahukuntan kwalejin kimiyya da fasaha ta Moshood Abiola da ke Abeokutan jihar Ogun sun sanar da rufe kwalejin daga yau Litinin har sai lokacin da hali ya yi. Mahukuntan kwalejin sun ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyi, biyo bayan wata zanga-zanga da wasu ɗalibai suka yi kan matakin da kwalejin ta ɗauka da tantance sakamakon jarabawar diploma daga tsaffin makarantunsu. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na kwalejin Yami Ajibola ya fitar a Abeokuta, babban birnin jihar. Ɗaliban dai sun gudanar da zanga-zangar ne kan zargin ƙarin kuɗin makaranta da kuma jinkiri wajen fitar da sakamakon jarabawarsu domin shiga tsarin hidimtawa ƙasa. Akalla yara 59 daga karamar hukumar Sumaila jihar Kano da 'yan sanda suka kama bisa zargin an yi safarar su yanzu haka an mayar da su jihar Kano, biyo bayan shiga tsakani da Sanata Kawu Sumaila ya yi. An miƙa yaran masu shekara tsakanin 4 zuwa 12 ga ma'aikatar harkokin mata da yara da nakasassu ta jihar Kano a wani biki da aka gudanar. Babban sakataren ma'aikatar Muttaka Ilyas Ya Kasai ne ya tarbe su a madadin kwamishiniyar Hajiya Amina Abdullahi. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta tsare yaran ne a ranar 6 ga watan Janairu ba yayin da suke tafiya a cikin wata motar bas mai kujeru 15 akan babbar hanyar Abuja zuwa Kano. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya alakanta ta'azzarar matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta da manufofin ilimi na gwamnatin baya, ciki har da rufe makarantun kwana da gwamnatin ta yi. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan a yau yayin rabon kayan sawa na makaranta ga sabbin ɗaliban makarantun firamare da ke faɗin jihar nan, ya ƙara da cewa rufe makarantun da aka yi ya ba ɓata gari da yawa mafaka a cikin su. A cewar Gwamna Yusuf, baya ga buɗe ɗaukacin makarantun da gwamnati mai ci ta yi, tuni ta samu nasarar gyara ajujuwa guda 119, ta kuma samar da abubuwan zama da na rubutu guda 53,652 tare da littattafai sama da miliyan 1.300 domin inganta harkokin ilimi. Wakilin mu na fadar gwamnatin Kano Abdulrahman Balaraba Isa ya rawaito cewa gwamnan ya kara da cewa an ɗauki sabbin malamai sama da 10,000 domin rage giɓin da ke da akwai a ɓangaren koyarwa.
Yau cikin ikon Allah mun samar da riguna waɗanda ɗalibanmu maza da mata 'yan firamare sabbin shiga aji ɗaya in Allah ya za su amfana a wannan rana. Yadda kuke gani, mun jera su ƙananan hukumomi daban-daban, kowace ƙaramar hukuma ga yara nan, ga malamansu, ga inda suka fito. A yau cikin ikon Allah za mu raba musu wannan kayayyaki na sawa domin su ji daɗin zuwa su karatu wanda ya kamata.
A wani har ila yau dai a nan Kano, gwamnatin jihar Kano ta sabunta kokarinta na yaƙi da zubar da shara barkatai ta hanyar samar da abubuwan zuba shara a wuraren sufuri da ma sauran wurare a faɗin jihar.
Kwamishinan Muhalli da Sauyin Yanayi Dr. Dahir Muhammad Hashim ne ya sanar da hakan a yau Litinin yayin ƙaddamar da shirin kwashe shara na jihar. Kwamishinan ya kuma bayyana cewa ma'aikatar za ta nemi goyon baya daga ma'aikatar shari'a domin tabbatar da cewa an aiwatar da aikin yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa za a sanya abubuwan kwashe shara a wurare daban-daban akan manyan hanyoyi da tashoshi da kasuwanni domin amfanin al'umma. To gwamnatin jihar Kano ta buƙaci a tattara mata alƙaluman kayayyakin da kamfanoni daga wasu sassan ƙasar nan ke kawowa kasuwannin jihar Kano domin kasuwancinsu. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu da zuba jari Shehu Wada Sagagi shi ne bayyana haka yayin ziyarar da ya kai kasuwar Abubakar Rimi Singa da Galadima da nufin ganawa da shugabannin kasuwar da kuma yadda kasuwanci ke gudana da ma matsalolin da kasuwanni da kasuwanci ke fuskanta. Sagagi ya ce duba da yunkurin da gwamnatin tarayya ke yi na sauya fasalin dokar haraji, Kano ba za ta zama 'yar tallan kayayyakin kamfanoni ba tare da sun amfanar da jihar da komi ba.
Saboda gaskiyar magana, Kano za ta zama wurin da ake sayar musu da kaya, amma ba su nan komai da ita ba ta so su saboda haka ina so ka san waɗannan kasuwanni na kansu wanda suke cewa majority na transportation ɗinsa Kano ake sayi shi, babu sai sun zo samu outlet a Kano, amma ba ba su kuma su tafi Kano. Kuma ina so ku kuma an ce ba da abubuwan da ake sayarwa musu, saboda wannan rigimar da ake ta VAT, muna da dalilin da za mu ce kuma a lafiya sha da VAT da ake sayarwa da ake faɗa.
A nasa ɓangaren, shugaban kasuwar Abubakar Rimi Singa da Galadima, wato Alhaji Abdul Bashir Hussein, ya ce kasuwanci zai samu ci gaban da ake buƙata kasancewar an saka kwarya a gurbinta. Ya ƙara da cewa za su ba da haɗin kai domin ciyar da harkokin kasuwanci gaba.
Yadda Allah ta mu bawa da haɗin kai ma'aikata na san yanzu sai ta ƙara zaki don su, saboda gaskiya ma'aikaci ya zuci, saboda ya san haka ba wani abu da ba a zuwa ce za a koya masa ba kawai zuwa a baya. So a nan muke ƙara kira na farko ma'aikata su ba da haɗin, saboda ba za a samu nasara ba sai da haɗin kan ma'aikata. Nan ma a nan alhamdulillah ya rasu sun ga su nan inda aka yi muka zo gurin aka yi canje-canje aka kawo mana aiki yadda.
Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 18 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An saki fitacciyar 'yar gwagwarmayar Tanzania Maria Sarungi Shehai da wasu mutane da ke ɗauke da makamai suka kama a Kenya sa'o'i bayan yin garkuwa da ita. Maria ta wallafa bidiyo a shafinta na X inda take da mabiya sama da miliyan 1, inda ta ce an ceto ta. Ƙungiyar Amnesty International a Kenya ta tabbatar da yin garkuwa da ita a ranar Lahadi, inda ta ce an tilasta mata shiga cikin wata mota a Nairobi, babban birnin ƙasar. Maria ta kasance mai sukar shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan, kuma ta zargi gwamnatinta da tabbatar da zalunci a ƙasar. A nan kuma wata girgizar ƙasa mai